Maulana, masu tambayoyi, wannan yana tambayan akwai hadisi da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas wanda aka ce ya hada zahar da la'asar da kuma magriba da isha ba tare da tsoro ko ruwa ba. Shin wannan yana nufin ya halatta ma mutane, ya jaza ma mutane su iya hada zahar da la'asar ba wani uzuri?
To, wannan hadisi dai an san shi kuma ya zo yana nan cikin Bukhari ma akwai shi. A hadisi ne wanda Jabir bin Zaid da Sa'id bin Jubair wa Abdullahi bin Shaqiq al-Uqaili duka sun ruwaito shi. Abdullahi bin Abbas ya ce yana Madina ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin azahar da la'asar ba tare da wato lokacin ruwa ba, ba tare da wani tsoro ba. Ka'ida na haɗa sallah haɗa tsakanin azahar da la'asar ne dama ko like cikin halin tsoron yaƙi ko kuma cikin hadari ko kuma cikin duhu ko kuma cikin taɓo, hanya ya zama da taɓo. To cikin halayen nan ana iya yin, wato ana iya haɗa salloli azahar da la'asar da magriba da isha. To amma wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas ya zo, amma dai malamai sun fassara shi akan cewa haɗa sallah azahar da la'asar ko magriba da isha ba dalili ba komai ɗin ba zai yiwu ba. Amma abin da ya faru shine Annabi ya jinkirta sallah azahar har ƙarshen lokacinta, amma cikin lokacin azahar ɗin ya yi ta, sannan kuma ya yi sallar la'asar ɗin a farkon lokacinta. Ta kaga ya haɗa su loka fita ɗaya ne ya musu, ya fita daga gidan shi ɗaya ne, ya yi sallar azahar kuma ya yi sallar la'asar, ya koma ya shiga. Wato abu fita sau biyu ga masallacin ne aka sauwaƙe ma mutane. An gane ko abin nan? Yawwa, ya jinkirta sallar zahar zuwa ƙarshen lokacinta, la'asar kuma farkon lokacinta, magariba kuma ƙarshen lokacinta, isha farkon lokacinta. Wannan idan mutum ya yi zai yiwu, amma fa ba kullum ba ne, in akwai wani dalili. To amma dai jam'i wanda yake ana yi ittifaqi a kansa shine dai ko ruwa, akwai ruwa ana iya haɗawa wato a cikin lokacin azahar, la'asar sai a yi ta tare da azahar. Ko an gane ko abin nan? Yawwa, in akwai duhu ko kuma akwai tabo ana iya sallar isha a lokacin magriba, an gama magriba a yi sallar isha. Wannan ja'izi ne. Saboda haka hadisi ba za a ce mansuhi ko ba za a yi aiki da shi ba, amma tawilin shi dai shine cewa an bar an jinkirta azahar kaɗan kuma an kan gaggauta la'asar kaɗan, aka yi su da lokaci ɗaya, amma wannan ma lokacinta, wannan ma lokacinta. Magriba da isha ma haka yake.